Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Jakar Mata, inda ni Saifullahi Ibrahim Sharif tare da abokiyar aiki na
Hamrat Abubakar, wacce kuka fi sani da Ummaji, za mu gabatar.
Wadda Gamzaki Multimedia Concept ya saba kawo muku kuma zai ci gaba da kawo muku insha Allah. Yau ma kamar kullum shirin namu ya sake samun damar gayyato muku babban bakonmu wadda ba bakon fiska ba ne a wajen ku, wato Gamzakin Waƙa. Malam Gamzaki, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka.
A Malam Gamzaki, mun fara kallon waƙa mai taken suna Kainuwa. Ko za ka iya mana bayanin mai kainuwa ke nufi kuma ma kai waƙa?
Assalamu alaikum. Wato abin da kainuwa take nufi, idan aka ce kainuwa, wata tsiro ce wadda take kan ruwa. Muke iya ce gefen ruwa ko saman ruwa.
To fa.
Yakan yi. To ita kuma kainuwa ba ta da tushe kamar yadda da a ce wa bishiya yana da jijiya To ita ba ta da shi, ita akan ruwa take.
A cikin ƙasa. Ikon Allah.
To in aka ce wa abu kainuwa, ana zaka ji Bahaushe ya ce maka kainuwa da shan To abin da ya sa na yi nazarin wannan waƙar, ainihin na yi nazarinta ne wa mutumin, shin yaya yake a cikin mutane?
Shan Allah, tabbas.
Da mutane suna ganin kamar ba komai ba ne, ba zai iya zama komai ba. Allah ne ya ga dama.
To ai wannan na Allah ne.
Cikin ikonsa. Yawwa, to Allah ne ya ga dama sai ya mai da shi wani abu. So shi ne na yi wa waƙar Kainuwa, that is shi Bahaushe sai ya ƙarasa da shan Allah.
Wato, Allah, wato shi wanda kai waƙa da shan Allah.
Yawwa, shi kuma yawwa Wanda na yi wa waƙar, kamar yadda kika tambaya ma wane waƙar, wani ne mai gidana, Honorable Alhaji Dr. Ɗayyabu Yusuf Garga, Walen Garga, kwamishina ne. So wa shi na yi wa waƙar.
Abinda ake so da shugaba aiki da adalci, ko ina yayo kirki, a samu abin sha da ci a yo dinki. Dan Yabu Garga akwai halin kirki, ku zo ku ga ɗan garga mai kamar banki. Akwai nasara da Yabu Garga ya casa.
Wato Umrat, lokacin da aka yi playing waƙa da aka saka ta kenan, akwai baitin da ni ya fi mun daɗi wadda sai da ya kusa ɗan sani na ɗan gyagije a nan gurin. Wai inda yake cewa muna da biri za mu sa sha taba.
Su ce wannan gobe ma batun babba, haba makiya mai kuke wata baba. Kuna da biri za ku sa ya sha taba, batun kibiyoyin kuna ji kun harba. Ina riba cin mare biyar dabba. Wurin Allah ko ina da kaifin saye.
A ni yau bana tare da kai gaskiya.
To.
Dan gaskiya ne a cikin baitin akwai inda ya fi min daɗi. Inda ke cewa uban tawaga rundunar shiga yaƙi.
Wanne? A to in dai haka ne In dai haka ne gaskiya sai dai mu bari masu kallon mu su kalla saboda su tantance.
Ni ya fi mun daɗi.
Idan haka masu kallo gare
Uban tawagar rundunar shigan aiki, cikin da maza ka buga wa 'yan raki, na gargawa mai shuga da alkaki, da kai nake teku uban ruwan wanki, hatimin ƙofa ne matokarin ɗaki, a gaishe ka kwamishinan mu mun risaye.
A barkanmu da dawowa masu kallon mu, ina fatan kun tantance kun ga wani baiti ne fi na san ma na kuka zaɓa ba sai an tambaya ba.
Gamzaki, ko za ka iya min bayanin kai cikin wannan baitin wacce ce tafi maka daɗi?
Eh, nawa zai zaɓa ma ba sai kin tambaya ba, na sani.
A'a. Naki daban, nashi daban.
Sosai.
Ni kuma waƙar ce gaba ɗayanta.
To, kin ji ba.
Sabida idan kuka yi duba duk da kun ji waƙar, so shi mutum dai ba za a rasa abin da ya fi masa daɗi ba.
Haka ne.
To amma in kuka duba waƙar ainihin daga farkonta, an gina waƙar kamar da title ɗin ta ya nuni, Kainuwa. Kawai ma ka san akwai maganganu a ciki.
Sosai.
To waƙar ma idan baka jin cikakkiyar Hausa, ba lallai ka fahimci abin da ma waƙar take nufi. Sai dai ka ji ɗai, ɗai,
Gaskiya.
To Malam Saifullahi, mu ma dai Hausa ne, amma da
ɗai daga ciki.
Amma kuma Ni in ba yanzu dai bayani ma na fahimci me ma inda ya dosa ne gaba ɗaya.
na yi da gaske gaskiya na fahimci.
To, Malam Gamzaki, me yasa kai waƙar?
Dalilan da yasa, ƙauna.
To.
Wanda na yi wa waƙar da kuma wanda shi na yi wa waƙar suke tare da shi. Ƙauna ce da shi Honorable Ɗayyabu Garga yake nuna mun. Sai na zama in ina yin waƙarsa sai ina ji kaman wani ne yake zuwa yake kisa mun magana a kunne, yake gaya min
To ka gani har shauki ya riga kama shinkafa.
To tun da haka ne, na san dole duk da dukanta ya tafi maka akwai baitin da ko a tafiya kake, a bacci, a farke, kana iya jin sa yana dawo ma a tsakar kanka.
Hakan.
Ita farkon waƙar ma.
Eh, za ka iya rera mana kenan yanzu a nan gurin?
Ai waƙar daga farkonta har ƙarshen ta.
Rera mana.
Ɗazun na ji kuna muhawara sai ku fara wannan ta ce uban tawagar runduna shiga yaƙi. Kaga ni na ji kuskure saboda waƙar gaba ɗaya na haddace ta.
Na'am.
Farkon waƙar dai naka ji ana mazan aiki namu ne na gargawa ja mu je, ni zan doka tambari tunda akwai sinadari, rimi ne a dangari ɗayyabu ne.
Mazan aiki namu ne, na gargawa ta muje. Ni zan doka tambari tun da akwai sinadari, ni ne a dangare, ɗayyabu ne mazan gari. Ba tafiyar hawainiya sai aiki da juriya, tunda muna da ginshiki mai aiki da gaskiya. Mun bige masu tsegumi mun bar su da tagumi, tunda muna da gangami wanka za mu babu mun shirya jadawali na aikin hankali, ka taka hankali, tsayayye adali, baya aikin izgili.
Kina ji, nakan ji aka ce wai waƙa a zahiri da kuma waƙa a studio daɗinsu da bambanci, amma ni yadda yanzu a nan na ji mata yanzu tafi min mata da kiɗan daɗi.
Gaskiya ko ni ma ka san mai abu da abinta.
Malam Gamzaki, yaya karɓuwan waƙar ka take ga a wajen al'umma da kuma shi kansa wanda kai waƙa?
A gaskiya alhamdulillah, sabida daga ran da ni na yi waƙoƙi da yawa, amma daga ran da na fara yi wa wannan Honorable Alhaji Dr.
Na'am.
Ɗayyabu Garga waƙa, ni na ga canji a wurinsa, ya karɓi hannu biyu.
Na'am.
Sannan mutane nashi na jikinsa da mutanen yankinmu, kai barin takaita ma har Bauchi nan.
Na'am.
Idan aka gani za ka ji ana garga na garga na garga. To kaga wannan ni abu farin ciki
Karfa eh mana karfa gargan ne ya buge Gamzakin ma.
Har to wannan abun farin ciki ne ni gaskiya a wurina. Wannan shi yake nuna min cewa ababuwan da nake wa wannan bawan Allah mutane suna so kuma ya karɓi.
To duba ga yadda muka kalli bidiyon, da za ki ga kaman guraren ya bambanta da irin guraren da muka saba gani.
Yana da kyau. Eh, gaskiya.
Ya kamata masu kallo su san a inda ya bidiyon nan gaskiya.
Eh, wannan tambayan kama abin dubawa ne.
Sosai ma.
Eh.
Tabbas ba ma jiha ɗaya ne ba. Farkon aikin a Yankari.
Sosai.
To fa.
In kana zuwa Yankari ko kuma mai kallo yana zuwa Yankari, akwai wani lema wurin da ake zauna ake hutawa na bakin ruwa. Akwai wannan wurin a ciki. Sannan in mai kallo zai bibiye bidiyon, in ya san cikin Zaranda Hotel na Bauchi, zai iya ganin wani ɓangare a cikin Zaranda.
Sosai.
Sannan wanda mazaunin Bauchi, Gombe ya san wa'annan wuraren, in ya sake bibiya zai ga akwai wani ɓangare na sashin International Hotel na Gombe.
Tabbas.
So haka aikin ya zama.
A masu kallon mu, mu dan shakata da wannan gurare na cikin waƙar don mu tantance mu gane wa idanunmu guraren da aka yi.
Zaki nake mai kala-kalan waƙa, da ikon Allah zuba zubo saka. Hannun sauro an yi ba rabon sarka, dukan lamara na garabbi nan mika. Dan Ibrahim mijin Shamsiya naka. A Bauchi nake zaune baba na isa eh.
Kwamishina Ɗayyabu mai halin kirki, da shan Allah maƙiyanka sun kasa eh.
A barkanmu da dawowa, na san masu kallon mu sun ga gurare daban-daban kamar yadda ya faɗa a cikin wannan bidiyon. To Malam Gamzaki, duba ga irin yanayin yawon da kai, ya kai maneji na ɗaukan nauyin mutanen da na gansu a cikin bidiyo, kayan da suka saka, abincin da suka ci, guraren kwanansu da duk zirga-zirgar da aka yi?
Wani ɓangare in muka tashi dan buƙatar dan abin da za mu sha a wurin ayyuka, so da ɗan transport, shi wanda nake wa aikin iya bakin ƙoƙarinsa, tunda ba zama nake yi in ce masa wannan bidiyon zai ci abu kaza ya turo ba, a'a. Kawai ni wata ran ma sai dai ya ji ina aiki na. To alhamdulillah, in muka kai kuma yana sauraron mu, ya samu lokaci ya kai ya kalla, ya ce mana wannan abubuwan da muke yi mu yi haƙuri, mu ci gaba da yin haƙuri, insha Allahu Za mu ga amfanin sa.
A duk da lokaci ya ƙure, lokaci yana ɗaga mana hannu, muna so a takaitaccen bayani, wani sako za ka isar wa masoyanka?
Na farko masoyana, iya abin da zan iya cewa Allah ya saka da alkhairi. Kai, bari in takaita ma, wani sai na tura masa waƙa sai ka ga ya turo min recharge card wai na waƙar da na tura ma.
Masu kallon mu, ga mai buƙatar shirin kai tsaye zai iya duba mu a handle ɗinmu na YouTube, wato Gamzakin Waƙa, ko kuma a platform ɗinmu na Instagram a Official Saiflay.
Hawan mulkin gwamnati ta canza, wutar NEPA har a barikin soja. Abin sha'awa zantukan akwai hujja, ruwa kuwa tamkar a cibiyar Naija, da famfuna ko ina gari caja. Akwai nema kuma na mun ga ranar kaye.
Kwamishina Ɗayyabu mai halin kirki, da shan Allah maƙiyanka sun kasa.
Fagen ilimin zamani da addini, irin ta jihar Filato abin nuni. Tsaro kuwa wane mutum ya yo raini, sana'o'i ko ina gari shaini. Wajen tsafta Filato ba wajen muni. Ashe sai mun bako ya ci sunan saye.
Kwamishina Ɗayyabu mai halin kirki, da shan Allah maƙiyanka sun kasa.
Wajen noma Filato kanta ta nuna, bare kiwo lawuna ko an zana, da masana'antu cikin garin gwamna. Rake zagi kaji tahiri.